Malumfashi.
Jihata, jihata ce.
Kwamandan Masari mai
Jihata, jihata ce.
Yau dai waƙar ta jiha ta ce.
Jihata, jihata ce.
Na san wasu na canke canke wacce ce.
Jihata, jihata ce.
Shugaba na ƙasar mu, ministan mai Baba Buhari ɗan jiha ta ne.
Jihata, jihata ce.
Gwamna Masari ɗan jiha ta ne.
Jihata, jihata ce.
Mamman Daura ɗan jiha ta ne.
Sunana Mubarak Ilyasu Umar, Chairman Dutsen Ma APC Volunteers Network. Kamar yadda muka faɗi cewa a yau ne za mu gabatar da bayar da empowerment ga manoma tumatir. Wannan empowerment an samo shi ne ta hannun Shamsuddin Sirajo Wo. Shamsuddin Sirajo Wo shi ne ya yi ƙoƙari wajen nemo wannan tallafi domin a taimaki manoman tumatir. Su ne za su amfana da wannan tallafin, domin kuwa programs ɗinmu a ƙarƙashin wannan ƙungiya, duk lokacin da muka samu wani tallafi wanda ake son a bayar da shi, ko cewa wannan tallafi kacokan yana ga waɗanda suke yin noman tumatir, domin kowane tallafi da zai zo daga Honorable Shamsuddin Wowo a matsayin shi na manaja na Tuge Farm, yana sanya mu a cikin hidimarsa, domin kuwa ya fahimci cewa ƙungiyar da muke da ita a nan Dutsen Ma, ƙungiyar da muke da ita a nan Dutsen Ma, Dutsen Ma APC Volunteers Network, ita wannan ƙungiya tana yi ne domin ta taimaki al'umma, especially ayyukan sun zamantowa a karkara. Kuma bayan haka za mu ba da wannan tallafi ne ga waɗannan manoma. Ƙungiya mai albarka, za mu bayar da famfon feshi, ma'ana sprayer a turance, guda 30 da kuma injin ban ruwa shi ma guda 30 ga waɗannan manoma na noman tumatir. Muna yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan dama da ya bamu, domin da yawa akwai waɗanda suke a cikin wannan jam'iyyar ba su bamu wannan damar ba. Muna fata ko kuma muna so kowane Shamsuddin Sirajo godiya akan wannan dama da ya bawa wannan ƙungiya. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah kuma ya cika mashi burinsa, duk kuma abin da yake nema na alkhairi Allah shi tabbatar masa da shi. Mun gode.
Salamu alaikum. Sunana ya Udukko daga Garhi. A taƙaice ina godiya kuma ɗan ƙungiyar Deba. Ina godiya ga Shamsu Wawo da ya kawo mu wannan tsari na noman tumatir. Domin da muna noma tumatirin nan mu kai kasuwa ya kwaɓa ma, sai dai mu je gona mu yanke shi. To Allah ya kawo ɗan ƙasa mai kishin 'yan ƙasar shi, wanda ya samo iri daga wani wajeje wanda ake amfani da shi a kamfanoni iyaka, wanda in ka noma sai dai ka kai kamfani ya kai lissafin abin da suka baka abin da kuma. To shine muke godiya da shugaba Shamsu Wawo, kuma muna roƙo a gare shi bisa ga wannan ƙoƙari da ya yi, tunda ya zama kamar a makare abin ya mun same shi a makare. Yanzu muna roƙo a gare shi shekara mai zuwa, domin za mu ɗauki himma tun da wuri lokacin da za mu ci gaba da noma waɗannan abubuwa da ya kawo mana wannan lokaci. Muna fata a kawo mu shi da wuri domin mu samu ci gaba. Kuma mun yi murna ƙwarai da ainihin muna kira ga duk wani ɗan ƙaramar hukumar Dutsen Ma na eriyan mu da ya yi koyi da Shamsu Wawo, ya je a wuri sassa da yawa ya samo abubuwa na ci gaban area shi ya kawo, domin idan aka samu kamar shi, tsakani da Allah, Dutsen Ma 100% za mu samu ci gaba. Muna da madatsun ruwa da yawa da kannanmu da 'ya'yanmu da abokanmu, kai har mu nan muna zuwa mu tai Ibeshi, mu tai Legas, mu tai menene, amma Allah ya kawo ɗan ƙasa mai kishin area shi. Yanzu da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, insha Allah ba mu hita ko ina. Nan za ka nemi kuɗi, nan za ka nemi abinci, nan duk abin da za ka nema, insha Allah har ƙarshen rayuwarka. Allah ya kawo mu wanda in ka bi hanyar da ya kawo za a ka samu ci gaba, ‘'ya'yanka su samu ci gaba, insha Allah. Kuma na kuma gode wannan al'amari.
Sunana Umar Gambo Kafin. Farko muna godiya ga wannan ƙungiya ta Dafa, saboda mu da muna noma kayayyaki zuwa tumatir sauransu, yanzu.
Kamar ranar Laraban nan mun kawo kaya, mun kawo kaya, sun ci marasa ma yadda za mu yi wani wasu ne zuga. Alhamdulillah, Allah ya kawo Shamsu Wowo, ya nuna mu kishin ƙasa, ya nuna mu kishin garinmu, ya nuna kishin mu. Kaga shi kenan, duk wani al'amarin da ya samu, kaga babu yadda za mu yi, kawai iyaka sai dai godiya ga Allah, godiya ga shi. Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ne Mamuda Lawal A. Ruwan Ɗorowa. Da farko ina gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon kawo wannan rana mai alfahari, wadda abin alfahari a dukkan ɗan ƙaramar hukumar Dutsen. Saboda alhamdulillahi muna da manya-manyan mutane a ƙaramar hukumar Dutsen Ma, muna da 'yan boko, muna da 'yan kasuwa. Ina tabbatar da cewa yan da wannan ɗan da Allah ya ɗaga shi, ya ɗaukaka shi, ya kallo ƙasa, yana ƙoƙarin taimakon talakawa na ƙaramar hukuma ta. Inda dukkan manyan 'yan ƙaramar hukumar Dutsen Ma haka suke, to ina tabbata har ga Allah ƙaramar hukumar Dutsen Ma ba za a samu fakiri ba. Ba za a samu fakiri ba. Alhamdulillah, Alhaji Shamsu, yanda Allah ya mai wannan ɗaukaka da hangen nesa da kulawa da cewar mu dangin shi ne, ƙannan shi ne, ƴaƴan shi ne, magadan shi ne, da Allah ya sa kawo mana wannan ƙungiya ta Depot. To muna farin ciki saboda wannan al'amarin abin alfahari ne ga duka. Ni ina da yara guda biyar. A yanzu haka na aika musu da kuɗi su dawo. So dalilin tafiyar su, muna son yin aikin nan, bamu da jari, babu kuɗin da za a kashe kayan aiki. Mutumin nan, wannan ƙungiya da ya same ta, ya rungumo ta, ya kawo ta a nan ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Kamar ire-iren mu da ke son aiki, bamu da jarin da za mu yi shi. To Allah ya bamu dama ga ɗan ɗa, halattaccen ɗan ɗa mai son ci gaban ƙaramar hukumar Dutsen Ma, ya tabbatar mu da iri har mun dasa, kuma ya tabbatar mu da gudunmuwar da za mu reni irin mu da irin yadda za mu noma shi ko bamu da ko naira 10. Ina da yaro guda huɗu wanda sun tafi Abuja, amma jiya na ba su kuɗin mota su dawo domin dangancin samun wannan dama. Saboda haka magana ta biyu kuma, ina mika godiya ta ga Alhaji Shamsu Wowo da Allah ya kai shi wannan matsayi na wannan ƙungiya ta Depot. Wannan noma da za mu yi, an mana albishir na mu yi ƙoƙari mu noma kuma za a sai kayan mu. Kaga Alhaji Shamsu Wowo ya kirkiro mu noma wanda za mu zama mun zanna da gindin mu. Mu muna siyasa, amma ba mu barandar siyasa, ba mu maular siyasa, mun san abin da muke dama, mu manoma ne. To wannan damar za mu yi dama da ita, mu riƙe 'yancin mu, mu san abin da muke. Magana ta uku, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ji kama ya bar. Allah ya ba mu ikon riƙe amanar da ya ba mu. Allah ya ba mu ikon ɗaukaka wannan al'amari, shi kuma mataki daga nan har Allah ya kai shi matakin matsayin shugaban ƙasa, saboda in Shamsu Wowo ya shugaban ƙasa, kaf ɗin Najeriya ba za a samu fakiri ba. Kaf ɗin Najeriya ba za a samu fakiri ba. Saboda wannan alama ce, wancan karo da damana ya tara 'ya'yan ƙaramar hukumar Dutsen Ma, ya sayo taki, ya ba su shi akan farashi. Lokacin da ni na zo in sai taki 13,000 ya gagare ni, na so in haɗa da wani ina da 5,000, ban samu rabin buhu. Aka ce mani yanzu wannan shagon Shamsu ya kawo taki 5,000 ɗina ta mallaka mani buhun taki. A wannan abin alfahari ne. Saboda haka wannan al'amari muna godiya ga Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon fidda shi kunya dangane da wannan ɗawainiya da ya ɗauko da wannan cigaba ya kawo mana. Dukkan gurbi da 'yan ɓata tsari kuma ina godiya ga Shamsu ga wakilan da ya naɗa. Tsakani da Allah ya yi screening, ya tace, ya naɗa wakilai masu amana, ya naɗa wakilai mutanen kirki, ya ɗauko 'ya'yan kirki, saboda mu muna shiga lungu da lungu duk tsarin da ake. Dukkan wakilan da na gani ba wanda muka taɓa samu da zalunci. Alhamdulillah, da wannan na kawo ƙarshe. Ubangiji Allah sa albarka, Allah ya tabbatar mu da alkhairi, Allah ka bai mu jagoranci.
Ahali har da masu habbai, har ma auliya masoyanka. Allah don martabar ma'aiki annabi mun zo ka share kukanmu.
Jihata, jihata ce.
Katsinawa a jinin ta sanduku.
Mu matsalar tsaro muke burin mu ga ƙarshen ta shi ya dame mu.
Muna kwana muna tashi, muna nema muna samu.
Jihata, jihata ce.
A gani na